مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah yana buga misali ne ga wasu mutane guda biyu, bayi guda biyu, su kuma bayin nan guda biyu, ɗaya mutum ɗaya ke mallakarsa, ɗaya kuma mutum biyu ne ke mallakarsa. Mutum biyun nan kuma masu husumar juna ne, mutashakisuna ɗin nan, ma'ana da Hausa masu ƙyashin juna. Kuwa san abin da ake nufi da ƙyashi. Wannan wanda mutum biyu ke mallakarsa, lokacin da wannan ya ce tashi ka yi min ayyukan da za ka yi min a matsayinka na bawa a gurina da safe, in rana ta yi ka zauna ka huta, in ya so in yamma ta yi sai ka sake yi min kaza, da daddare ka kwanta ka huta. Sai ya dawo ya zauna, shi kuma wancan saboda ƙin wancan da yake ba ƙin shi bawan da ya kawo ba, sai ce shi kuma da wannan ranar da ta take sannan za a tashi a yi masa nasa, saboda yana ganin shi ma ya isa tunda yana da muhalli a cikin wannan bawa. Idan dare ya yi, yamma ta yi, ya tashi zai ƙarike ma wanda ya ma aiki da safe, ya yi dare ya yi zai zauna ya natsu. Shi kuma wancan wanda aka yi ma da rana zai ce to shi kuma a tashi a kwana ba bacci, a hana ido bacci, a yi masa nasa aikin shi ma, tunda an ma wancan sau biyu shi ma a yi masa. Kaga shi wannan bawa an mai da shi ƙwallon ƙafa, shi ko wannan mutum ɗaya ne ke mallakarsa. Idan ya ce ya masa aiki da safe ya yi, da yamma da rana zai zauna ya huta, da daddare zai kwanta ya bacci ya huta, kamar yadda Allah ya ce dare mahuta bawa. To natsuwarsu da kwanciyar hankalinsu da jin daɗinsu zai taɓa zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba, saboda wannan ba wanda yake so ya sama masa sauƙi, ba kuma dan ƙin bawan ba, dan ƙin shi wancan abokin tarayyar da aka haɗa aka mallaki wannan bawan. To misalin da Allah yake bugawa a cikin wannan ayan, Allah yana misali ne akan addininsa, ba akan wani abu ba, domin mutane su fahimta. Da ya gama buga misalin, ya ce idan ma kai baka fahimta ba, masu hankali da sanin addini ya yake su za su fahimta. Alhamdulillah, shi da ya buga ya gane, masu hankali ma kuma za su gane. Akan addinin sai ya buga wannan misalin, ya ce da wanda ya yadda Allah ya halicce shi domin ya bauta masa ne, ya kawo addininsa mai suna Musulunci, ya kawo littafinsa mai suna Alƙur'ani, sannan kuma ya tabbatar da duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya ya yadda da wannan saƙon na Allah akan wannan suna, ya kafu akan wannan suna da Allah ya raɗa ma addininsa mai suna
Inna dina inda Allahi lislam.
Lalle addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Ko Kiristan da ka ce meye addini a duniya, idan ya cire nashi na Kiristanci bai shakka faɗe zai ce bayan shi, ka ce bayan shi zai ce Musulunci. Da ka ce wanne irin addini ake a duniya, in ya ce nashi shi na Kiristanci ya yadda ka faɗa, to kuma meye bayan shi zai ce Musulunci. Ko da bai yadda Musuluncin ne gaba da Kiristancin shi ba, to ya san dai daga nashi sai wannan, ko kuma daga wannan sai nashi, wa'innan bayanin guda biyu shi zai maka. To kai kuma yanzu shi ya maka shaida ga sunan addinin ka, shi fa ba yi yake yi ba. Kai da ka yadda Allah ya halicce ka kuma ka san wannan saƙon sunan Allah ya riga ya raɗa ma abinsa Musulunci, ka zo kuma ka ɗauko son rai ka saka shi cikin addinin, ka haɗa ka kwaɗa, kake so dole sai ka ƙawata ma zuciyarka da son ran nan da sunan da Allah ya yi ma addininka Musulunci sai sun zama ɗaya. To ka sani idan fa har abin ya zama ɗaya, ba ran da za ka shirya da abokan arziki, ba ran da za ka shirya kuma da ‘yan uwan sasannin wasu ‘yan uwanka, domin da wuya ka samu mutumin da za a ce danginsa rankata kaf baki ɗaya sun kafu ne akan Musuluncin nan zalla, kowa bai ware ya sa ma sunan addininsa suna ba. Ƙungiya ƙungiya, yadda muka kwance muka yi wawan zama, wasu maƙiyan Musulunci suka dinga raba mana kawuna, suka shigo da sunannakin ƙungiyoyi, kai ka ware ka ce kai ɗan kaza ne, kai ka ware saboda kana ganin kana da mabiya. To wa'innan mabiyan ko da sun zama maka alkhairi, sai sun zama maka ƙalubale wataran. Domin me?
Idan kai ka kafu akan wata ƙungiya wanda take da fawa, take da manya a sama, to waccan ƙungiyar da ba ta da manya a sama, ba ta da wani wanda zai taimake ta, ba ta yadda kuma ta rungumi abin da Allah ya bata ba. Yayin da aka turo waɗanda suka turo rabuwan kai a tsakaninmu, suka turo yaƙan musulunci a fakaice ba tare da kun ankare ba, to za a iya zuwa cin mutuncin wata ƙungiya a samu akwai ƙanin mahaifinka ko ƙanin mahaifiyarka ta hanyar ta cikin ƙungiyar da aka fara biyowa wadda ba taka ba. To kai meye ribar ka da ka yadda kai ka ja gefen ka, ƙaninka ya ja gefen sa, wanka ma ya ja gefen shi, duka ga wanda Allah ya zaɓan muku ya sauƙaƙe a cikin shi, sunan ma mai daɗi, wanda ko da wancan yana da daɗi, wanda Allah ya zaɓa ai ya fi daɗi. In dai za a cire son zuciya a sa son Allah, domin da ya kawo littafin guda ɗaya.